Dan Allah, idan kai ba musulmi bane, kar ka yi yunkurin bani amsa. Me yasa a musulunci in ka zagi Allah ba damuwansu bane, ba za a maka komai ba, ba a damu da ba a ma san kana yi ba? Amma in aka zagi Annabi, za su yi komai domin su gare sun kashe ka, sai dai in ba su samu damar hakan ba. Na tambayan shi ne, shin Annabi ya fi Allah kenan? Na ce Annabi ya fi Allah kenan?
So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saƙonmu dai da jawabin ya isa zuwa ga shi wannan ba Allah, tunda na ga sun ɗora a shafin su, amma dai ba su ce komai game da jawabin da na yi ba. So, ina so wannan shine part 2, kuma na ga bukatan yi part 2 ne saboda na yi zaton jawaban da na yi sun gamsar yadda ya kamata game da wato ainihin hukuncin kashe wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzo Allah a cikin musulunci. So sai na kafa hujja da wannan littafi ta Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai, As-Sarim Maslul ala Shatim Rasul, da kuma wancan littafi ta Ashifa ta Qadi Iyad, kan cewa sun kawo hujjojin da yake nuna cewa wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah, kashe shi za a yi. So sai mutane sai nake ta ganin saƙonni kan cewa to ai ban kafa musu hujja da Qur'ani ko kuma ban kawo cikin Qur'ani ba dai a takaicen da galibi abin da mutane suke yin faɗa kenan saboda wannan rikicin ta yanka da kato wajen kore hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan bidiyo na yi shi ne briefly, kuma ban so bidiyon ya tsayi ba, shi yasa na yi shi a taƙaice kan cewa hukuncin shi addinin musulunci gashi. Kuma na kawo dalili kan cewa hatta a wasu addinan ma akwai hukuncin kisa, kamar addinin Kiristanci, babu wanda ya musun haka. So a taƙaice abin da nake so zan ƙara jawabi a nan shine yau shine akwai hanyoyi guda huɗu da muke karɓan shari'ar musulunci. Duk musulmi ya san wannan. A hanyoyi huɗu ne musulmi suke karɓan dokoki, suke hukunci ta hanyar sallah, azumi, zakka da duk wani abin da ka sani na musulunci, halal, haram. To ta hanyoyi huɗu ake samo shi, duk musulmi ya san wannan. In na ce musulmi, to ka cire 'yan Kala Kato da ba su yarda da ba sa kan wannan tsarin, saboda duk abubuwan da za mu kawo to mun san za su yi musunsa, saboda kasantuwar cewa su shaƙiƙan Kiristoci ne. So wannan sai ka kasa kunne da kyau ka ji hanyoyin da musulmi suke samun wato ainihin addini. Na farko akwai Kur'ani, shine abin da za a ciro cikin Kur'ani a karanta maka aya a ce gashi Allah ya ce kaza halal ne, kaza haram ne. Wato hanya ta biyu shine hadisan manzon Allah, wanda hadisan manzon Allah su kuma suna zuwa ne ta hanyar yin jawabi, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da wannan zikir din, wato ambato, domin kai wa mutane jawabin abin da aka sauka musu. Kaga abin da aka sauka musu wani abu ne na daban, ba wai wato ainihin Qur'ani ne kadai ba. Ta yadda zaka ga cikin Qur'ani akwai abubuwa da yawa wanda zaka ga Allah bai fayyace su ba, ba wai dan gazawa ba, sai dan ya nuna maka cewa wato ba za ka samu cikakken jawabin ba sai ta hanyar bakin annabinsa wanda ya aiko a matsayin ɗan sako. To wannan shine dalilin da yake sa, kamar yadda wasu za ga tunanin su yakan ba su cewa wai Qur'ani ya kasa ne, ba kasa waye ba. Wani lokaci Qur'ani zai fara jawabi sai ya bar jawabin, sai ka koma cikin hadisi sai ka ga cikwamukan jawabi. Misali kamar sallah, iqama babu ita cikin Qur'ani, masussuka ma na yi wanda ba a sami iqaman ba sai ta hanyar hadisan su Bukhari da su Muslim. Haka nan abin da ya shafi sujuda guda biyu da ake a sallah, shi ma Qur'ani ya ce a yi sujuda amma bai bayyana guda nawa za a yi ba. To wayannan duka suna daga cikin abubuwa dalilan da yake sa a koma hadisi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama ya mutane jawabi, wanda ita ma hadisin wahayi ne, kuma ta hanyar shi aka ruwaito Qur'ani, tunda ba baban wani aka sauko wa Qur'ani ba, kaga kenan bai san Qur'ani ba sai ta hanyar ruwaya. Abu na uku da ake samun addini shine ta hanyar ijma'i. Ijma'i. Abu na huɗu sai ta hanyar kiyasi. Me ijma'i? Shine abin da ijma'i baya faruwa sai bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wani abin da za a zo a hadu, musulmi za su hadu, manyan malamai su duba, wanda yanzu a zamanin nan akwai wasu abubuwa da suka bijiro wanda babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai malamai su hadu su duba ayoyi da hadisai sai su ce to kazan halal ne ko kuma kazan haram ne, halal ne ko haram ne. Shine ijma'i, wanda duk wanda ya je karanta usul fiqi zai fahimci abin da nake nufi. Shine malamai za su zauna su yi nazarin wani abin da a zamanin nan yake, shikenan sai su yi ijma'i kan halaccinsa ko rashin halaccinsa. Daga ciki akwai abin da ya shafi zanen hoton manzon Allah. Shin ya halatta a zana hoton manzon Allah ko bai halatta ba? Sai malamai suka yi ijma'in cewa bai halatta a yi zane na hoton manzon Allah ba, wanda kaga ai Qur'ani bai maganan ba, Bai kawo halacci ko rashin halaccinsa ba. Amma nan kuma hadisai da dama, duk da akwai kuma wannan jawabi a wasu hadisai da ya nuna haramcin hoto, to a nan malamai sai suka yi ijma'in baya halatta a zana hotunan annabawa, baya halatta a zana hoton manzo Allah, har ma wasu sukan kawo da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. So kaga a nan wannan shi ake cewa ijma'i, shine haduwan kan malamai gaba ɗaya su duba wani hukunci sai su bashi halasci ko haramci, lura da wasu ayoyi ko kuma hadisai cikin wannan abu. Sai kiyasi. Kiyasi shi kuma ta hanya huɗu, halayen da huɗu kenan da ake samun addini, wanda sai a yi kiyasi shine wani abin da musulunci ya ambata kan cewa haram ne, to amma yanzu a zamani ya zo da wani salo. Misali, za mu ambata cewa musulunci ya yi jawabi game da wato ainihin haramcin shan giya, kamar yadda Allah ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu, har ya ce rijisun min azal min amali shaytan. Kaga yanzu ya nuna cewa shi wannan giya datti ne kuma kar a sha shi. To a nan kuma akwai wasu abubuwa da ba giya ba ne, so amma kuma yana aikin da giya yake yi. Misali, yana bugarwa, kamar misalin abin da ya shafi menene, burkutu. Qur'ani bai ambaci burkutu ba, Qur'ani bai ambaci kodin ba, Qur'ani bai ambaci wiwi ba, Qur'ani bai ambaci shalusho ba. To amma tunda suna aiki irin na giya, sai malamai su haɗu su yi kiyasin, tunda aikin su iri ɗaya, sai a ce to haramun ne, ba tare da cewa akwai ayar da ta ce kazan haramun ta ambaci sunan ba. So a wannan shine hanya ta huɗu da ake samun addini, wanda su kuma ijtihadi ne. Kamar misali, su ma sun kwafo wannan ne ta hanyar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wani ya zo ya ce manzo Allah, mahaifiyata ta yi alwashin azumi, ta yi alwashi za ta yi aikin hajji, shin zan iya yi mata aikin hajji? Ta yi alwashin za ta yi aikin hajji, kafin ta je ta kai ta yi sai ta rasu, shin zan iya mata hajji ko ba zan iya ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ana bin ta bashi zaka biya ko ba zaka biya ba? Sai ce zan biya. So kaga annabi ya auna bashi, ya auna wato wannan alwashin da ta yi da takaman bashi ne. To shine kenan malamai suka samu dalilin yin kiyasi, wanda ta wayannan hanyoyin ne sai malamai su rubuta littafi sai su kawo su ayoyi. Abu na gaba kuma shine wayanda suke cewa a kawo musu hujja da yake nuna cewa ya halatta a kashe wanda ya zagi Allah ko bai halatta ba. So akwai hadisai da ya nuna wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman hadisan Bukhari, ina ji kaman hadisi mai namba ta, wato hadisi mai namba ta, hadisin da ya zo cikin Bukhari, hadisi mai namba ta dubu ta 330 da wato ainihin 331, don wanda Muslim ya rawaito hadisin a namba ta 1801, wanda ya bayyana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an kashe Ka'ab bin Ashraf yayin da ya cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne ingantacce, ya tabbatar da cewa annabi ya yi umarni a kashe wanda suka wato ainihin zage shi. Wanda in ka duba cikin suratul Ahzab, Allah ya tabbatar da maganan kan cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Lalle wa'inda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ce ya tsine musu kuma ya musu tanajin azaba mai raɗaɗi wato a lahira. Sannan daɗin ƙara, idan ka duba kaman cikin suratul ayani, suratul Ma'ida aya ta 33, Allah ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasula yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard, zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce lalle sakamakon wanda yake yakan Allah da manzansa bayi da wani sakamako kuma yake haurawa cikin ƙasa ya dinga fasadi, face hukuncin shi shine a kashe shi. To kaga a nan akwai muharabar da ta kai ya zagi mutum ya zagi Allah, to nan kuma sai Allah ya ce a kashe shi. So kaga duk wanda zai kawo maka wani hukunci koma bayan wannan, to wani abu ne wanda zai kawo maka na rai. To sannan misali sai suke cewa to yanzu malamai ne za su yi hukunci, to su ma malaman ne sun nakalto ne a irin wa'innan ayoyin. Kamar yadda na ba wa Kiristoci misali kan cewa kamar littafansu na Bible, ai akwai wasu littafan da ba Annabi Isa ne yi magana ba, wasu sahabbansa ne, kamar misali Matthew. Duk wanda ya duba akwai ga ana yawan kafa hujja da Matthew. Kuma Matthew ɗin nan wasu ne wani ne ɗaya daga cikin manya wanda ake alakanta shi da sahabban Annabi Isa, wanda shi kuma ya rubuta wannan gospel ɗin na wato ainihi shine author na wato Matthew ɗin nan, wanda ya rubuta wannan, me ake cewa, wannan littafi ta wato ainihin Gospel of Matthew. Duk wanda ya je Google zai gani, hatta da dan suransu haka sun yi. So a taƙaice kaga ya nuna maka cewa a hukuncin wanda ya zagi Allah, hukuncin shi hukuncin kisa ne.
Duk da akwai jawabai masu yawa wanda ba zai ba da dama in yi ba gaba ɗaya ba, amma wannan na kawo su ne a taƙaice domin ku fahimci inda musulmi ke ɗauko hukunci. Ba wai musulmi yana abubuwa da ka ba ne. Allah yakan haramta abu ko yakan halatta abu. So amma zamani yakan zo da wasu abubuwan da sunayensu babu su cikin Qur'ani. So amma sai a duba wani abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ko wani abu makamancin wannan. Shine matsalan kiyasi da wato ainihin ijma'i, wanda na san hatta Masussuka yana yin wannan da kanshi shi ma ba tare da dan ya guje wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mun ga jawabin kiyasin da yayi da yanke hannun barawo da alaula, mun ga kiyasin da yayi da wataqallubaka fi sajidina da sujuda wannan bi duk wannan wato ijtihadin sai dan ya guje wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan duk wani abu ne wanda ba bakon abu ba ne. Kuma ina so Kiristoci su fahimci wannan. In Masussuka kamar yadda yake faɗa cewa su ba su yarda da cewa wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashe shi da ayi ba ko wani abu makamancin wannan, nakan gani a wasu jawaban wasu daga cikin su. To ba wani matsala, sai ka gwada ka gani, ko wani ku ya gwada ya gani ya ga cewa a'a, kashe shi za a yi ko ba kashe shi za a yi ba. Wannan shine kawai magana. Zama lafiyan ka shine ka kyala mutane su yi addinin su, ka bar su da abin da kuma galibi ma za ga a wani zai iya kawo jawabi game da me yasa aka tsaurara kan annabi, ba a tsaurara ba, a buɗe kofan. Misali, malamai ba sa buɗe kofan tuba ga wanda ya zagi manzon Allah, amma sukan buɗe tuba, wasu malamai sukan buɗe tuba ga wanda ya zagi Allah, saboda shi hakkin Allah in mutum ya tuba to yakan dawo. Wannan wani jawabi ne da yawa, amma dai wannan a taƙaice nake muku. Ina fatan kuma wannan zai zama wato ainihin, domin shi haƙƙin ɗan adam baya faɗuwa sai in ɗan adam ɗin ya ce ya yafe. To in baya raye, to kaga dole da mataki. Shi kuma Ubangiji yana nan, in ka tuba kawai shikenan zai yafe maka. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu, ya mana taufiki, ya mana thabati. To ina ji wannan dai shine ƙarin jawabin da nake so in yi game da wannan bidiyon da na yi na farko. Wannan shine kashi na biyu. Kuma na so ku sharing wannan saƙon domin ya isa zuwa ga sauran mutanen da ba su fahimci ya tsarin musulunci yake game da zartar da hukunci ko doka game da wani abu makamancin wannan ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.